بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan cikakkar godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a ƙasar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Sheikhul Islam Al'allamatul Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na tara a cikin wannan karatu, wanda a wannan darasi na tara za mu tashi hadisi na 11 a jerin gwanan nuskata, hadithin Nu'aym al-Mujmir. Mala ya ce, عن نعيم المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ: رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. وفي لفظ لمسلم: سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Wannan hadisi mala ya ce, an Nu'aymin al-Mujmir, an karɓo daga Nu'aym wanda yake al-Mujmir, mai sa turaren wuta a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Huraira, Nu'aym al-Mujmir ya rawaito wannan hadisi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dukkan sahabbai yawan riwayar hadisai, Abu Hurairata, Allah ya kara mishi yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, annahu qal, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ummati, lalle al'umman nan tawa, yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama, ghurran, suna da al-ghurru. Menene al-ghurru? Jam'u aghar, jam'i ne na kalmar al'aghar. Ma'ana shine wata lum'atun bayda, wani tambo ne mai haske, fi jabhatil faras, fi jabhati alfaras, a cikin goshin doki. Wannan shi ake kira al-ghurra, haske, tambo da zaka ga na haske, wanda misali doki ne baki kirin, amma sai ga goshin shi akwai tambon hori. Wannan shi ake kira al-ghurr ko kuma al'agharru.
Wal muradu, amma abinda ake nuhi da shi a nan cikin wannan hadisi shine nuru wujuhihim, hasken huskokin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar tashin kiyama. Ma'ana kenan inna ummati, lalle wannan al'ummar tawa, yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama ghurran, suna masu hasken goshi, muhajjalina, suna muhajjalin. Menene at-tahjil? At-tahjilu malamai suka ce bayadun yakunu fi qawa'imil faras, wani haske ne, wani hori ne wanda yake kasancewa a cikin cinanun doki. Wal muradu, abinda ake nuhi a nan ɗin shine nurun ka'inun fi aidihim wa aqdamihim yawmal qiyama, wani haske ne da zai faru ga wannan al'umma a ranar tashin kiyama a hannayensu da kuma a cikin cinanunsu. Ma'ana sai ya zamanto inna ummati, lalle wannan al'ummatawa, yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama ghurran, suna masu hasken huska, muhajjalina, suna masu hasken hannaye da cinanu, min atharil wudu, na gurbi da alamun arwalla da suke yi. Qala Abu Huraira, a nan ya kamata mu kaddara qala, saboda maganar da za ta zo ɗin nan magana ce ta Abu Huraira, kamar yadda za mu bayyana haka. Abu Huraira yake cewa faman istata'a minkum, duk wanda ya samu iko daga cikinku, an yutila ghurratahu, ya tsawaitar da hasken huskatai, falyaf'al, ya aikata wannan. Kina a nan bayan Abu Huraira ya kai hadisin, sai ya ce wa mutane duk wanda yake da ikon ya tsawaita hasken huskatai, falyaf'al, to ya aikata wannan. Malai ce wa fi lafzin, a wani lafazin na Muslim ya ce ra'aitu Aba Huraira, shi Nu'aymin al-Mujmir ya ce na ga Abu Huraira ya tawadda'u, Abu Huraira yana arwalla, fa masaha wajhahu, fa ghasala wajhahu, sai ya wanke huskatai, wa yadaihi, ya wanke hannaye ne guda biyu, hatta kada, har sai da Abu Huraira yayi kusa, ya blugal mankibaini, ya kaga kahoda, ya wanke hannun har yana dab da ya kawo ga kahodar shi. Sun magasala rijlaihi, sannan ya wanke cinanun shi guda biyu, hatta rafa'a, ya ɗago wankin har sai da ya taso ya zo ila saƙaini, ya kaga ƙwabri. Sun maƙala, sannan Abu Huraira ta ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata gare shi yana cewa inna ummati, lalle al'umman nan tawa, yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama, ghurran muhajjalina, suna masu hasken huska, muhajjalina, suna masu hasken hannaye da cinanu, min atharil wudu, na gurbin arwallar da suke. Qala Abu Hurairah sai ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu, duk wanda ya samu ikon ya tsawaitar da hasken huskatai, a nan sai ya ce mai wa tahjilahu, da hasken hannaye nai da cinanu nai, falyaf'al, ya aikata. Wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazin na Imamu Muslim, sami'tu khalili, Abu Hurairah ya ce na ji so daɗi na sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa tablughu al-hilyatu min al-mu'min, kawa da ado takan kai ga mumini ranar tashin kiyama, haythu yablughu al-wudu, a iyakacin inda arwallar shi ta tsaya, iyakacin inda yake wankewa, iyakacin inda ya tsaya a cikin wanki din, iyakacin na hasken shi da ado ne zai tsaya ranar tashin kiyama. To wannan hadisi da Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin sahihi dinai, kuma wannan lafazin na Imam al-Bukhari ne a cikin Kitabul Wudu, babu fadlil wudu'i. Haka al-Imam Muslim ya ainihin rawaito wannan hadisin a Kitabut Tahara, da babin da malamai suka yi mataki da babu istihbabi italatul ghurrati wat tahjil fil wudu. Wannan hadisi na farko kenan da ya ce an Nu'aymin al-Mujmir. Riwaya ta biyu wadda bala ya ce wa fi lafzi Muslimin, a lafazin Imamu Muslim. To wannan riwaya din ita ma Muslim ya rawaito ta a cikin Kitabut Tahara dai, a dai wannan babin da malamai suka yi mataki da babu istihbab italatul ghurrati wat tahjil fil wudu. Riwaya ta uku Da malam ya ce wa fi lafzin li Muslimin sami'tu khalili. To wannan riwaya din Imamu Muslim ya rawaito cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu tablughul hilya haythu yablughul wudu. A ƙarshen wannan babi din Muslim ya kawo wannan hadisi, ma'ana a ƙarshen wannan babin da malamai suka yi ma wannan take. Dan kamar yadda muka sha gai cewa Imam Muslim kawai kutub ne yake sawa, amma at-tabwibat min ash-shurrah. Amma dangance da rijali din da ke gare mu cikin wannan hadisi din, mutumin farko shine an Nu'aymin al-Mujmir, daga Nu'aym al-Mujmir. Kamar yadda muka yana daga cikin manhajin malam mai Umda, wani lokaci sahabi kada yake kawowa, wani lokaci kuma yakan kawo at-tabi'i allazi rawa an sahabi, tabi'in da ya riwaya din daga sahabi. Nu'aym al-Mujmir shine Nu'aym ibn Abdullah, Abu Abdullah al-Madani al-Qurashi. Sunan shi Nu'aymu dan Abdullahi, alkuniyar shi Abu Abdullah. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul asma ila Allah shine Abdullahi da Abdurrahman. Shi yasa muka ce da dama za ga malaman hadisi alkuniyar su ko kaji Abu Abdurrahman ko kaji Abu Abdullah. Da haka Nu'aym al-Mujmir malamin hadisi ne kuma babban faqihi ne, yana daga cikin alfuqaha kamar yadda Imam Zahabi ya ga a tarjuma cikin Siyar. To da haka sai ya sanya alkuniyar shi ta zamanto Abu Abdullah, kuma sai ta zamanto yana ɗaya daga cikin ulumul hadith wanda malaman hadith suke tattaunawa, man wafaqat kunyatu husma abihi, wanda alkuniyar shi ta dace da sunan babanai. Kaga sunan baban shi Abdullah, sunan alkuniyar shi Abdullah, wanda wannan yana nuna cewa ya halatta ka sa ma ɗanka sunan mahaifinka. Almadani ɗan garin Madina ne, Alqurashi ba Quraishi ne, maula Umar, ‘yantaccen bawa ne na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Tabi'iyun thiqa, tabi'i ne wanda yake amintacce, tabi'i ne wanda yake amintacce. Amma laƙabi ne da shi da mahaifin shi gaba ɗayansu, kowane ana ce mai Almujmir, akan ce Nu'aym Almujmir, shi Nu'aym ɗin da kanshi ana gaya mai haka, laƙabi ne kenan. Haka mahaifin shi ana ce mai Abdullahi Almujmir. Dukkansu sun samu wata daraja ne, shine yana daga cikin abin da suka sadaukar da kawunansu saboda shi, sukan yi turare ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin su ne, saka ma masallacin Annabi turare. Kaga wannan daraja ce mai girma wadda har a lokacin da ake tarihin mutum ana rubuta mai ita. To wannan Nu'aym al-Mujmir kenan. Al-Imam Az-Zahabi yake cewa Sa'id ibn Abi Maryam ya rawaito daga Malik, ya rawaito daga al-Imam Malik. Imam Malik yake cewa sami'tu Nu'ayman, yace naji Nu'aym al-Mujmir yaqulu, yana cewa jalastu Aba Hurairah 20 sana, yace na zauna ina karatu wajen Abu Huraira shekara bayan shekara, shekara na bi ma shekara har tsawon shekara 20 karatun da wajen Abu Huraira kaɗai, ba kuma shi kaɗai ne malamin shi ba. Su Abdullahi bin Umar duk suna daga cikin malamai ne, su Jabir bin Abdullahi duk suna daga cikin malamai ne. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar magabata, karatu a wajen malamai da yawa, sannan kuma jimawa ana koyon karatun gaban malami. Saɓanin akasin mutane, galibin ɗalibai a yau za a ga wani wata 6, wani wata 3, wani ma darasin ka ɗaya zai zo, idan ya zo rubuta tarihi ne sai ya ce na halarci darasi guda na malam wani. Duk wannan hayaniyar mun ganta a wannan zamanin a cikin rubuce-rubuce na tarihin mutane, musamman manyan malaman wannan zamani. Zaka ji wani ya ce shi kam Allah ya mai baiwa ya taɓa haɗuwa da Nasiruddin Albani so ɗaya a rayuwar shi, sai ya rubuta a tarjama shi, ko kuma ya ce ya halarci muhadara guda ta Bin Baz, ko ya zo muhadara guda ta Ibn al-Uthaymin, ko abin da yake kama da wannan. To amma magabata sai ga mutum malaman da ya lazimta ya yi bugun ƙirji da su. Wani ya zauna don shekara 10, wani shekara 15, wani ma shekara 40 yana lazimtar wani malami daga cikin malamai. Imamu Zahabi rahimahullah yake cewa Nu'aym al-Mujmir din na asha ila qaribi sanat, yace Nu'aym ya rayu har zuwa abin da ya kai kusan, ya kusan kai hijira tana da shekara 120 sannan ya rasu, rahimahullahu ta'ala. Da haka dai wannan Nu'aym din yana ɗaya daga cikin manya-manyan Tabi'ai waɗanda suke ma'ilmanta. Ɗalibin Imamu Malik yana daga cikin ɗalibai ne. Al-Imamu Malik yana daga cikin ɗaliban Nu'aym al-Mujmir. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, annabi yake cewa: inna ummati, lalle wannan al'ummatawa, yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athari wudu. Ana annabi ya ce ummar shi. Muna da al'umma, al'ummomi annabi guda biyu ne. Muna da ummatu da'awa, muna da ummatul ijaba. Micece ummatu da'awa? Micece ummatul ijaba? Ummatu da'awa ita ce al'ummar gaba ɗaya waɗanda aka turo annabi zuwa gare su, annabi ya kira su sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Dukkan mutane gaba ɗaya, musulman su da kahiran su, al'ummar annabi ce. Amma wace al'umma? Al'ummar da'awa, wanda aka turo shi ya kira su zuwa ga addini. Wannan sai kira ummatu da'awa. Ummatul ijaba shine daga cikin wannan al'umma din, to sai waɗanda suka karɓi kiran suka musulunta, sai a ce waɗannan su ne ummatul ijaba. To a cikin al'ummomin guda biyu, wanne ne annabi yake nuni a nan? Ummatul ijaba, saboda ka kahirai ba su karɓi addinin balle su yi arwalla da sauransu. Muna fahimta? Da haka ummatul ijaba yake nuyi a nan. To ya ce yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Za a kira su ran tashin kiyama suna da hasken huska, hasken hannaye, hasken cinanu, saboda alamar arwalla da suke yi. To daga wannan sai malamai suka ce za mu samu abubuwa guda biyu ana. Abu na farko, falalar arwalla, falalar arwalla. Abu na biyu, kasancewar arwalla tana zamanto mutum haske ranar tashin kiyama. Arwalla takan zamanto ma haske ranar tashin kiyama. Bugu da ƙari ma, abu na uku, wata matsala da malamai suka tattauna. Shin tunda annabi ya ce inna ummati, lalle al'ummata, yud'auna yawmal qiyama, ya ce al'ummar shi, shin wannan ya nuna al'ummomin da suka wuce ba su arwalla kenan? Al'ummar shi kadai ke arwalla, shi yasa ranar tashin kiyama idan suka zo, ita al'ummar tashi za su samu hasken huska da hannaye da cinanu? Ko kuwa al'ummomin da suka shuɗe suna arwalla, amma arwallar su ba ta haske, sai dai arwallar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah cikin littafin shi Fathul Bari yana cewa, yake cewa: واستدل الحليمي بهذا الحديث على أن الوضوء من خصائص هذه الأمة. A lokacin da Ibn Hajar yake sharhin wannan hadisi kenan, a babu fadl wudu'i wal ghurrul muhajjaluna min athar al wudu, hadisi mai lamba na 136 a cikin Sahih Bukhari, a cikin Kitabul Wudu, yake cewa wannan malamin ya kawo hujja da wannan hadisi cewa arwalla kenan ta shafi wannan al'umma ne ita kadai, duk al'ummomin da suka huce ba su arwalla. Muna fahimta? Ibn Hajar ya ce wa fihi nazar, sai dai wannan magana abur dubawa ce. Yace saboda me? Li'annahu thabata inda al-musannifi fi qissati Sarata radiyallahu anha ma'a al-malik alladhi a'taha Hajara anna Sarata lamma hamma al-malik bid-dunuwi minha qamat tatawadda'u wa tusalli. Sai Ibn Hajar ya ce wannan magana ɗin gaskiya akwai abun dubi a kanta, saboda ya tabbata a cikin littafin Bukhari a kissar Sara radiyallahu anha tare da wannan sarkin wanda ya bata Hajara, cewa ita Sara lokacin da wannan sarkin ya nemi ya taɓa ta ko ya kusance ta, sai ta tashi ta yi arwalla, sai ta yi sallah. Wannan kissar, abin da Ibn Hajar yake ishara zuwa gare shi ne, hadithi ne a Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Ibrahim bai taɓa kuskure ba sai a wurare guda uku, wanda su ma yana da uzuri a kansu. Wuri na farko da ya ce inni saqimun fa nazara nazaratan fi nujum, sai ya ce me? Ya ce shi baya da lahiya lokacin da ya kalli tauraro. Na biyu shine ina lokacin da aka sassare, ya sassare gumaka, da aka tambaye shi wa ya sassare guma, qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimina.
Qala, ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Yace ba shi ba ne, ko kuma ya ce wannan babban gumkin shine sassare ƙananan. Ma'ana gumkin ya ga tunda ana garwaya shi da ibada a cikin sauran 'yan ƙananan gumaka, sai ya rusa 'yan ƙananan alhaki dan ya kaɗai da ibadar shi kaɗai. Wannan kuskure na biyu kenan, shine yayi sai ya ce kabiruhum hadha yayi shi. Tayyib, abu na uku shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shigo wani gari. Da ya shiga garin, ya zamanto akwai wani mugun sarki wanda yana daga cikin al'adar sarakunan gargajiya, wanda alhamdulillah da dama daga cikin gargajiyoyin nasu sun mutu. Kun san akwai sarakunan da idan suka ga mutum da mace mai kyau, to dogaran na 'yan leƙon asiri sai su ce ai gidan wane akwai wata mata da Allah ja zamani ba wadda ta dace da ita sai kai, ai bai kamata wannan ƙarya yake a ce a matsayin shi na talaka yana da irin wannan mata. To irin wannan suka yi ma Annabi Ibrahim. Da suka zo suka ga matar Annabi Ibrahim Sara, sai suka ce ai wannan mata bata dace da kowa ba sai sarki. Sai aka zo aka kawo mai labari, sai ya ce a je a kawo ta. Kayan a kawo ta sai aka kira Annabi Ibrahim, aka ce kai, mun ji kana da labarin ka zo da wata mace. Sai ya ce hiya ukhti, ya ce yar uwata ce. Kaga nan ya ainihin yi musu attauriya, jirwaye ba ke cewa mai kama da wanka ko? Ya ce yar uwar shi ce, yana nuhin ukhtuhu fil Islam, yar uwar shi ce a musulunci, innamal mu'minuna ikhwatun. Lokacin da ya dawo ya ce mata za a kira ki a gidan sarki, amma wa idan kika je ki ce ke yar uwata ce, saboda a duk duniya ya ce babu wani musulmi a doron duniya sai mu da ke kadai, ke kuma yar uwata ce, dan haka kada ki karyatar da ni idan kika je. To shi kenan aka kata wajen sarki. To a lokacin da sarkin ya nemi ya kusance ta, sai ta tashi ta yi arwalla. Da ta yi arwalla sai ta yi sallah, sai ta roƙi Allah. Tana roƙo Allah, ko da sarkin ya nemi ya kusance ta sai hannun ya ƙage. Sai shaƙiyin ya ce mata ki roƙi Allah ya sake ni, wallahi ba zan cutar da ke ba. Kawai shi kenan kuma sai ta roƙi Allah ya sake shi. Sai ya zamanto kuma ya ƙara yin yunƙurin ya kusance ta, ta sake yin addu'a, hannun kuma ya ƙara ƙagewa. Ya ƙara cewa don Allah dai ki dai yi addu'an nan, hannuna ya dawo. Da aka yi mai addu'a kuma na biyu kuma ya sake yin yunƙuri. Shikenan sai ce to shikenan ya haƙura. Da ya zo sai ce kai, ku za ku zo ka mutane aljana ku ce kun ka musu mata, ce wannan ku yi ta da ita aljana ce. To kaga a nan Sara radiyallahu anha ta yi me? Ta yi arwalla. Ashe wannan sai ya nuna ba al'ummar mu kadai ba suka yi arwalla ko kuma suke arwalla. Ibn Hajar ya ce wa fi qissati Jurayj ar-rahib aidan annahu qama fatawadda'a wa salla thumma kallama al-ghulam. A qissar Jurayju, wannan mai ibada din da ya kadaice koma bakin gari, wata karuwa ta yi mai kazahi. Bayan da kissar sananniya ce, bayan karuwan nan ta yi mai kazahi, ta ce a shi ya mata ciki har ta aihu. Aka zo da Juraiju. Kahin komai yawa sai Juraiju ya ce a bashi dama ya yi arwalla. Sai ya yi arwalla, sannan ya yi sallah, ya roƙi Allah. Sai ya ce idan mana bayan ya yi sallah din sai ya tsokani yaron, ya ce mai yaro kai mana abuka, waye uban da ya aihe ka? Sai ya ce a ra'in gana, wani makiyayi ne shine mahaifina, ba wai kai ba. To kaga nan shi ma Jureju yayi me? Yayi arwalla. Wannan sai na ba al'ummar mu kadai ba ta kadaita da yin arwalla. Sai Ibn Hajar ya ce fa zahiru anna alladhi ikhtassat bihi hadhihi al-umma huwa al-ghurratu wat-ta'jilu la asla al-wudu'i. Yace abin da yake zahiri a bayyane, abin da wannan al'umma ta kadaita da shi shine hasken da ake samu din na huska da hasken hannaye da cinanu idan kana arwalla din, ba wai ana nuhin asalin arwallar ba. Ma'ana wannan shine da mu da waɗansu al'ummomi duk muna arwalla, amma ranar tashin kiyama mu tamu arwallar za ta yi haske, amma su tasu arwalla ba ta yi haske. Sai ya ce wa qad sarraha bi dhalika fi riwayati Muslim an Abi Hurairah aidan marfu'a, qala la siyama laysat li ahadin ghayrakum, laysat li ahadin. Yace musamman ma da ya zamanto wannan mas'ala din ya zo a cikin riwayar Muslim daga Abu Hurairah baro baro cewa annabi ya bayyana cewa wannan hasken ba wanda zai same shi wanda ba wannan al'umma din ba. To saboda haka sai ya zamanto Wannan hadisi din abin da yake nuhi, al'umman nan za ta samu hasken arwalla ranar tashin kiyama, amma ba yana nuhin al'ummar mu kaɗai bace take arwalla. Akwai al'ummomin da suke arwalla waɗanda ba mu ba, waɗanda daga cikin al'ummomin da suka ainihin gabata. Mas'ala ta gaba da ke cikin wannan hadisi din shine Abu Huraira, ko kuma a cikin hadisi din sai ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. A lafazi din na biyu da ya kawo, an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Idan mutum yana iya tsawaitar da haske ne na huska ko haske ne na hannaye ne da tunani ne, to ya aikata. To wannan lafazin shi ma malamai sun bi diddigi ne, suka ce ba magana ce ba ta annabi, suka ce ba magana ce ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma mudrajatun min kalami Abi Huraira, magana ce wadda magana ce ta Abu Huraira. Shi yasa Ibnu Hajar yake cewa summa inna zahirahu annahu baqiyatul hadith. Zahirin waɗannan lafuzza, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, ko ghurratahu falyaf'al, in ka kalli zahirin siyakin hadisin za ka kamar dukkan shi maganar annabi ce, saboda ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Zahirin za kamar magana ce ta annabi. Mun fahimta? To sai Ibn Hajar yake cewa lakin rawa Ahmadu min tariqi Fulayh. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Fulaihu an Nu'aymin, daga Nu'aymin al-Mujmir, wa fi akhirihi, a ƙarshen hadisin, qala Nu'aym, sai Nu'aymu ya ce la adri, ni dai ban sani ba, qawluhu man istata'a, maganan nan da yake cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu zuwa ƙarshe, la adri, ya ce ban sani ba, min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta annabi, aw min qawli Abi Huraira, ko kuma magana ce ta Abu Huraira. Shi Nu'aymu da kanshi ya ce bai sani ba, magana ce ta annabi. Kaga in magana ce ta annabi ta zama to hadisi marfu'i, idan magana ce ta Abu Huraira sai zaman to wannan mudraj ne. Me al mudraj? Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwat ittasalat. Shine a samu wani lafazi, wata magana, wani mai riwaya, sahabi ne ko wani sahabi, ya soka maganar shi cikin hadisi, wanda idan ka ganta zaka ɗauka cewa a zahirin kamar cikin hadisi din take. To sai ya ce aw min qawli Abi Huraira, ko kuma cikin maganar Abu Huraira take. Ibn Hajar sai ya ce walam ara hadhihi aljumlata fi riwayati ahadin mimman rawa alhadith min as-sahaba. Yace amma ni Ibn Hajar a iyakacin duk binciken da na yi ban ga wanda ya kawo wannan ƙarin ba a cikin dukkan sahabbai da suka rawaito wannan hadisi. Yace wa kuma asharatun, sun kai kuma sahabbai guda 10, ba wanda ya kawo cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu ko an yutila ghurratahu wa ta'jilahu falyaf'al. Wala mimman rawahu an Abi Huraira, haka ya ce ban ga wanda ma ya kawo ta daga cikin ɗaliban Abu Huraira ba, ghaira riwayati Nu'aymin hadhihi wallahu alam, in banda ma riwayar Nu'aym ɗin nan. Ma'ana hatta cikin ɗaliban Abu Huraira ba wanda ya kawo ta sai wa? Sai Nu'aymin al-Mujmir shi kadai. Ibn Hajar ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Dan haka sai ya zamanto malamai suka ce wannan ya nuna cewa magana ce ta Abu Huraira. Haka al-Imam al-Albani cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa yana cewa mudraj ash-shatr al-akhir, wannan hadisi din yankin shi na ƙarshe mudraj ne. Yace wa inna ma yasihhu marfu'an shatruhu al-awwal, yankin hadisin na farko shine inganta daga annabi. Yace wa amma shatru al-akhar, amma yankin shi na ƙarshe, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu zuwa ƙarshe, ya ce fa huwa min qawli Abi Huraira, magana ce ta Abu Huraira. Adrajahu ba'd ar-ruwati fil marfu', waɗansu daga cikin masu riwayan ne suka sanya shi cikin hadisin annabi. Da haka tabbatacciyar magana shine faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa ta'jilahu falyaf'al, wannan ba magana ce ta annabi wa inna ma magana ce ta Abu Hurairata radiyallahu anhu. To shi yasa sai malamai suka tattauna wata magana, shin ya halatta ka ƙara kenan? Sannan idan za ka ƙarin, ya za a yi ƙarin? Huskar ka an ce ka ƙara, ina za ka shawa? Kaga sai dan za ka wanke ka zo ina? Ka zo saman kai, ko kuma ka wanke ka zo har ka shawa nan duka. Muna fahimta? Sannan hannaye ina za a ƙarawa? Shine Abu Hurairah yakan wanke ya kawo har ga ina? Har ya kaga damtse ne, ko kuma har ya kusan kawowa ga Kafaɗa. Sannan idan ya zo wanke cinanu sai ya ɗago ya zo har ga kwabiri dai. To sai malamai suka tattauna mas'ala, shin ya halatta a ƙara? Ƙari ɗin mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba ne? To shine jamhurin malamai sun tayi akan cewa mustahabbi ne ka ƙara. Kamar wa? Kamar irin 'yan Hanafiya, kamar 'yan Hanabila, Imam Ahmad a wata riwaya da aka rawaito daga gare shi, kamar Shafi'iyya da sauransu, suka ce mustahabbi ne. Suka ce saboda mai aiki da zahirin wannan hadisi. To sai mu ce maganar su tana da rauni, saboda zahirin hadisin ya tabbata cewa ba daga cikin magana ce ta Annabi ba. Amma al-Imamu Malik rahimahullah da al-Imamu Ahmad a wata riwaya da aka rawaito daga gare shi sun tayi cewa ba mustahabbi ba ne, bal ma makaruhi ne. Suka ce makaruhi ne kai haka. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana malaman da suka ce ba mustahabbi ba ne kai haka. Haka ɗalibin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ɗaya daga cikin malaman da suka tayi cewa ba mustahabbi ba ne kai wannan. To kuma suna da dalilai, dalilan su kamar haka ne. Dalili na farko suka ce bai halatta ba mutum ya tsallake wurin da aka farillanta ma sai in kana da dalili. To shikenan, an ce ka wanke zuwa gwiwar hannu sai ka tsallake, to ina dalilin tsallakewa? Babi ne na ibada, babin ibada kuma tauƙifi ne, babi ne wanda yake mai tauƙifi. Ibada baka cewa ayi kaza za a samu lada, ayi kaza za a samu falala, ayi kaza za a samu daraja kaza a gidan aljanna, sai kana da nassi daga Allah ko Annabi. Muna fahimta? Suka ce a nan kuma babu nassi. Na biyu suka ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu ɗin nan falyaf'al. Mun gano cewa magana ce ta Abu Huraira, ijtihadi ne na sahabi. Ijtihadin sahabi kuma yana iya zamantowa maqbul, yana iya zamantowa mardud. Idan ya dace da nassoshi sai a karɓa, idan ya saba ma nassoshi sai a yi watsi da shi. Shi yasa suka ce dukkan sahabbai ba a samu wanda yake wannan ba qaulan wa fi'lan sai Abu Huraira. Amma Ibn Hajar ya kawo cewa an samu Abdullahi Ibn Umar shi ma ya irin wannan. Sannan suka ce abu na uku da ke nuna ba mustahabbi ba ne kai, suka ce al-ghurratu la takunu fil yadi. Wai gurra ɗin nan, na'am, suka ce al-ghurra hasken huska, al-ghurra suka ce asulinta la takunu fil yadi, al-ghurra la takunu fil yadi. Abu Hurairah ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu. Muna fahimta? To gurra din na ina ne ake yin ta? Muka ce al-ghurra ba ta kasancewa sai a cikin huska. To ya ce wa italatuha ghairu mumkina, ka tsawaitar da ita kuma ba zai yiwu ba. Yanzu ya za ka tsawaitar da huskar ka? Ba zai yiwu ba. Wannan kenan ta wannan ɓangaren kenan. Iz tadkhulu fi ra's, saboda in kace zaka tsawaitar da zaka shiga ne cikin kai, kai kuma ba a wanke shi, shafa shi ake yi. Mun fahimci wannan? Suka ce abu na huɗu, dukkan waɗanda suka rawaito siffar arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da yawansu ba a taɓa samun ko mutum guda ba wanda ya ce Annabi ya taɓa wuce su kurwa. Kaga ko inda mustahabbi ne ko da so ɗaya ne da an samu Annabi ya yi haka. A wajen ƙafafu ko da so ɗaya ne da an samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka ɗin. To da haka tunda ba ta samu Annabi ya yi ba, wannan ya nuna ba mustahabbi ba ne. Sannan suka ce ma na daga cikin abin da ke nuna muna ma karhancin yin haka, ya tabbata a Abu Dawuda da sunan na Imamun Nasa'i, wanda Annabi bayan ya gama arwalla sai ya ce faman zada ala hadha faqad asa'a wa zalama. Wanda ya wuce arwallan nan da yayi to ya muna na aiki, yayi zalunci. Muna fahimta? Ya muna aiki, yayi zalunci. Kaga ashe idan ka wanke ka zo ga damtse, ka huce iyaka. Idan ka huce ka shiga cikin kai, ka yi zalunci, ka muna aiki. Idan ka ɗaga ka zo kwabri, ka yi zalunci, ka muna aiki. To wani zai ce kenan Abu Huraira ya yi zalunci, kenan ya muna aiki. Sai mu ce Abu Huraira da ya haka ijtihadi ne yayi. Shi kuma ijtihadi, Annabi ya ce idan mai hukunci ya yi ijtihadi, idan ya yi daidai yana da lada biyu. Muna fahimta? Idan ya yi kuskure yana da lada ɗaya, kuma kuskuren Allah ya gafarta mai. Saboda haka Abu Huraira ijtihadi ne, ijtihadin shi bai dace da gaskiya ba. Ina dalilin Abu Huraira?
Saboda gashi Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, tablughul hilyatu min almu'min haythu yablughul wudu. Wai mana adon mutum da kawar shi ranar tashin kiyama yana kai iyakacin inda ka wanke a arwalla. Gini kan wannan sai Abu Hurairah ya fahimta kenan in na ƙara na zo damtse ko har na kusan ka haɗa, kenan haske na zai kai a can. To sai kuma ga ɗansu nasoshin suka nuna Annabi ya nuna duk da hasken ka yana tsaya ne inda kake wanke, to ba za ka wuce inda shi ɗin ya wanke ba. Mun fahimci wannan. Abu na shidda da ke nuna ba mustahabbi ba ne, Abu Hurairah da kanshi ba ko a ɓoye yake yi, ba gaban kowa yake yin wannan ba. Saboda dalilin abin da ya tabbata a cikin Sunan na Imamun Nasa'i a riwayar Abu Hazim yake cewa kuntu khalfa Abi Hurairah wa huwa yatawadda'u lis-sala. Na kasance a bayan Abu Huraira, Abu Huraira yana arwalla domin sallah. Wa kana yaghsilu yadayhi hatta yablugha ibtayhi, sai ya kasance yana wanke hannayen shi har sai da ya kawo a wajen hamatan shi, a lallakuwar shi guda biyu. Fa qultu ya Aba Huraira, ma hadha alwudu? Sai nace ya kai Abu Huraira, wannan arwalla kuma wace iri ce? Kaga Nu'aymin me yasa na ce Nu'aym, Abu Hazim me yasa yayi ma Abu Huraira wannan tambaya? Saboda abu ne wanda sahabbai ba su saba yin shi ba, bai taba ganin sahabbai na yi ba, tabi'ai ba su san shi ba, kuma ga Abu Huraira yayi. Sai faqala li, sai ya ce ya bani Farrukh, antum hahuna, ya ku yan ɗiyan dangin Farruku, ku kuma kuna nan ne? Ya ce law alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu hadha alwudu, da na san kuna nan da ma ban yi irin wannan wallan ba. Sai ya ce sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallama, na ji so daɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablughul hilyatu min almu'min haythu yablughul wudu. Kaga ana Abu Hurairah yana cewa inda ya san Abu Hazim yana nan to da bai yi ba. To kaga inda sunna ce, Abu Hurairah zai ɓoye sunna ne? Saboda haka gini kan wannan fatawar Imamu Malik da malaman da suka yi muwafaka da Imamu Malik ita ce ingantacciyar fatawa cewa ba mustahabbi ba ne ka ƙara akan wannan. Yana daga cikin matsalolin da wannan hadisi ya kumsa, za mu ji Abu Hurairah ya ce sami'tu khalili, na ji so daɗi na yana cewa. Al-khalil, akwai bambanci tsakanin al-khulla da al-mahabba. Al-khulla shine so daɗinka, amininka. Darajar hulla ta yi girma sama da darajar mahabba. Shi yasa misali idan ka zo kana ma Annabi salati kace sallallahu ala habibillahi ko salatu wassalamu ala habibillah, tsira da aminci su ƙara tabbatuwa akan masoyin Allah. Sai mu ce eh, Annabi habibullahi ne, amma ka rage mai daraja da ka ce Khalilullah. Muna fahimta, so daɗin Allah. To alkhulla, shi yasa Allah ya ce ala khillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina. Su ne wanda suka kai makura a soyayya kenan. To wannan shine alkhulla, ka ce so daɗi ko amini. To abu na gaba, so da dama mutane sun san cewa Annabi Ibrahim Khalilullahi ne, amma ba kowa ya san cewa Annabi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad shi ma Khalilullahi ne. Alqur'ani ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin so daɗi, a matsayin so daɗi. To manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama shi ma Khalilullahi ne. Da haka darajar nan ta alkhulla ba wai Annabi Ibrahim kaɗai ya same ta, har da manzon Allah ya same ta sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya magana da Annabi Musa. To wannan darajar ma ba Annabi Musa kaɗai ya same ta ba, manzo Allah ma ya same ta. Lokacin da aka yi Isra'i, lokacin da aka yi Mi'raji da shi ya je sama, ya yi magana da Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ya tabbata Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya tara sahabbai ya ce inna Allah khayyara abdan. A wata riwaya da ke cikin Sahihi Muslim, sauran kwana 5 Annabi ya rasu yayi wannan magana. Kwana 5 ya tara sahabbai ya ce musu wani bawan Allah, Allah ya ba shi zaɓin akan ya bar shi duniya, ya malala mai duniya da ƙawarta da adon da ke cikinta. Ya ba shi zaɓin ka zauna ka rayu a duniya in baka duniya, da kuma ya zo ya haɗu da Allah, ma'ana ya karɓi rai. Abu Sa'idin ya ce Annabi yana yin wannan magana, ko da suka kalli Abu ko da suka kalli Abubakar, sai suka ga Abubakar ya haushe da kuka. Ya ce fadaina ka bi aba'ina wa ummahatina, mun fanshe ka da iyayenmu Mahaifanmu mazansu da matansu mu fanshe ka da su ya kai Annabi. Abu Sa'id ya ce su ba su fahimta ba, ba su fahimci me Annabi yake ni ba. Har Abu Sa'id yake cewa Abubakar ya kasance ya yi su fahimtar Annabi sama da kowa. Ko da Annabi ya dunkule magana yana gayanta, Abubakar zai fahimta. Kun san me sirrin haka? Saboda babu wanda ya shaƙu da Abubakar, mana ba wanda ya shaƙu da Manzon Allah, ya san maganar Annabi da salon magana ta yi cikinta da wajenta da halayya ta da ɗabi'a ta yi kamar Abubakar. Shi yasa ko habaici Abubakar yana ganewa. Ashe Abubakar ya fahimci Annabi yana nuhin yana dab da ya mutu kenan. Shi yasa lokacin da ya wannan magana, bayan kwana 5 sai ya rasu. Sai Annabi yake ce masa habbai, daga cikinku babu wanda yake da abun gori a kaina, wata minna a kaina, dukkan ku gaba ɗayanku a cikin abutta da dukiya, ya ce illa Abubakar, sai dai Abubakar kaɗai. Duka duk wani sahabi da kasan ya taimaka ma Annabi, ya yi abutta da Annabi, dukkansu babu wanda yake da minna ko abun faɗa a kan Annabi cikin abutta tai da dukiya tai, manzo Allah ce illa Abubakar, sai dai Abubakar. Muna fahimtar wannan da kyau? Wannan sauran kwana nawa Annabi? Sauran kwana 5 Annabi yake maimaita wannan magana, yake nana da cewa dukkan sahabbai, duk wanda ya min wani abu to na mai abin da na isa in ramka mai, amma banda Abubakar. Sai ya ce walau kuntu muttakhidan khalilan, ko kuma walau kuntu muttakhidan minkum khalilan lattakhadtu Ababakrin khalila. A cikin ku da akwai wanda zan ɗauka a matsayin khalili na, to da na riƙe Abubakar. Sai ya ce walakinnahu sahibi wa akhi, sai dai sahabi na ne kuma dan uwana ne. Annabi yake gayin wannan magana tun ga hanyar rasu. Amma sai ka samu wani bakin arne mai huskar Fir'auna sai ya zauna ya ce a ai Abubakar ɗin nan ya zauna ne da minahici da Annabi bayan Annabi ya yi ridda. Ai babu wani mushriki wanda ya ridda kamar irinka, kai da kake sukar waɗanda Alkur'ani ya tabbatar da falalarsu, waɗanda Annabi ya mutu ya yarda da su, bayan rasuwar Annabi Ahlul Baiti da sahabbai suka yi mu'amala da su kyaukyawa har suka rabu duniya. Shi yasa Annabi yake cewa walakinnahu akhi wa sahabi, sai dai shi ɗin ko kuma wa sahibi, wannan dan uwana ne, ma'ana shi Abubakarin kuma sahabina ne. To wannan sai ya nuna kenan da manzo Allah yake cewa da akwai wanda zan ɗauka ya zamanto khalili gare ni daga cikin ku, to da Abubakar ne. Wannan sai nuna falalar Abubakar sama da dukkan sahabbai. Na ɗaya kenan. Sannan wannan ya nuna Annabi baya da khalili cikin mutane. To amma kuma ga Abu Hurairah ya ce sami'tu khalili. Sai malamai suka ce babu cin karo tsakanin maganar Annabi da abin da Abu Hurairah ya gaya ana. Shi Annabi baya da khalili a cikin sahabbai, amma su sahabbai khalilun shi Annabi. Muna fahimta? Su sahabbai khalilinsu shine Annabi. Shi yasa sai yake cewa walakin Allah takhadhani khalilan kamar takhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni a matsayin so daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahima ya zamanto mai so daɗi. To haka kuma wannan hadisi ɗin yana daga cikin abubuwan da yake tabbatarwa ithbatul ba'th, ya tabbatar cewa za a yi tashin kiyama. Tashin kiyaman nan babu makawa za a yi. Wanda ya musun ba za a yi tashin kiyama ba ya zamanto mushriki, ya zamanto kahiri. Allah madaukakin sarki ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ya ce wanda suka kahirai sun raye cewa ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ya ce qul bala, ka ce musu da gaske za a yi tashin kiyaman nan. Wa rabbi, ina rantsuwa da Allah, latub'athunna, wallahi tabbas sai an tayar da ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sai an baku labarin ma abin da kuka aikata, wa zalika 'ala Allah yasir, abu ne wanda yake mai sauƙi a wajen Allah. Shi yasa malamai suka ce a duk faɗin Qur'ani ba inda Allah ya ce ma Annabi kai musu rantsuwa sai a babin zancen tashin kiyama. Suka ce ka dubi wannan aya, me Allah ya ce? Qul bala, ka ce musu da gaske, tabbatarwa ce, bala wa rabbi, kuma rantsuwa, latub'athunna, lamun ɗin nan lamul qasami ce ita ma, sannan aka kawo fi'li mudari'i, sannan aka kawo nunu tawkid as-thaqila, ba wai al-khafifa ba. Sannan kuma Allah ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu, sai Allah ya ce qul i wa rabbi. Kaga nan ma rantsuwa ce cewa wallahi za a yi tashin kiyama. Da haka tashin kiyama sai an yi.
Kana so ko baka so, ka shirya ko baka shirya ba, sai dai a wata rana za a yi tashin kiyama? Annabi ya ce ranar Juma'a ce. To a ranar Juma'a wata shekara, a wani wata, ba wanda ya sani sai Allah. Ba wanda ya san wannan sai dai Allah madaukakin sarki. Haka hadisin nan yana karantar da mu falalar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah yakan keɓance wannan al'umma da waɗansu darajoji da falaloli a ranar tashin kiyama wanda bayan waɗansu al'ummomi, kamar yadda zai haskaka wannan al'umma din, waɗansu al'ummomin bai musu wannan ba, hasken na arwalla. Sa'an nan kuma ya gaske abin da wannan hadisi yake karantarwa, bayanin abin da Allah ya yi tanadi ranar tashin kiyama ga mutanen da suke arwalla. Haka yana daga cikin abin da wannan hadisi din ya kumsa, ya nuna ya dace ga musulmi ya dinga kiyaye arwalla, ya dinga zamantowa mai kiyaye arwalla. To wannan hadisi din akwai wani wanda yake da alaka da shi, wanda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Imam Tahawi ya rawaito da waɗansu ma malamai. Akwai wanda za su zo ranar tashin kiyama suna da hasken na arwalla, amma kuma a hana su shan tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ina tsaye bakin tafki, za a zo da waɗansu mutane, mutane za su zo suna za su huskanto tafki ne. Yace sai a ware waɗansu mutane a kore su. Fa aqulu, sai in ce ummati ummati, wannan al'umma ta ce, wannan al'umma ta ce. Saboda me? Annabi ya ga alamun arwalla gare su. Sai a ce ma annabi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. A waɗanda ka gani ko yan bid'a ne, sun canza addinin ka bayan ka. Shi yasa malamai suka ce wannan yana daga cikin sharrin bid'a. Bid'a na zamantowa dalilin Allah ya hana ka shan tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma tafkin annabi ya ce man shariba minhu lam yazma ba'dahu abadan. Duk wanda ya sha ruwan wannan tafkin ba zai sake kishirwa ba har abada. To sai aka ce ba za ka sha ba, saboda me? Saboda kayi bid'a. Mice ce bid'a? Bid'a shine ka kirkiro wani abu cikin addini wanda Qur'ani bai san shi ba, sunna ba ta san shi ba, magabata ba su san shi ba. Wannan shine albid'a. Kuma bid'an nan muka ce abin da ya shayi addini. Nan za ka ji wani saboda jahili zai ji mutum ya ce to bid'a ai ko sai ya ce kai da kanka da ke magana ma bid'a ce, ai babu ka lokacin annabi. Duk abin da babu shi lokacin annabi ba bid'a ba ce. Kaga wannan bai san ma menene bid'a. Yana buƙatar ya koma islamiyya, malaman islamiyya su koya mai mahiyal bid'atu, mecece bid'a. Ko ka ji wani ya ce ai lasfika bid'a ce, fanka ma bid'a ce, agogo bid'a ce, salula bid'a ce, kamera ma bid'a ce, wutar lantarki bid'a ce. Sai ya ce to shikenan, in ka ce kullu bid'atin dalala, lantarki ma dalala ne. Kaga wannan jahilci ne. Annabi cewa yayi man ahdasa fi amrina hadha, wanda ya kirkiro wani abu cikin al'amarin nan namu. Me al'amarin annabi? Shine musulunci. Wanda ya kirkiro wani abu cikin musulunci, bai ce wanda ya kirkiro kwamfuta ba, wanda ya kirkiro salula, wanda ya kirkiro agogo, wanda ya kirkiro lantarki. Wannan bid'a ce fil hayati. Ka je ka kirkiro bid'a a cikin rayuwa. In kana so ka kirkiro bid'o'i dubanni, ba ruwan musulunci da wannan. Saboda gaga ai ba wanda zai ce in ka sha fanka za a baka lada 10, ko za a baka lada 100, ko za a baka lada 70. To amma kai da ka kirkiro bid'a kaza, cewa kai in an yi za a samu aljanna, in an yi za a samu lada, in an yi za a samu falala, in an yi za a yi kaza, to wannan din shine bid'a. To wani sai ya ce a ni ba ni na kirkiro, na isko ana yi ne. To kai ma in kai din kai bid'a. Manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, riwayar Imam Muslim. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu muka yi mai umurni ba, duk yadda ka ga yana da kyau, duk yadda ka ga falalatai, duk yadda ka ga daraja tai, in dai annabi bai ce kai ba, to tabbas Allah baya karɓa ne. Haka annabi ya gai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka zo ka ce wai ai zikirin ne baya da kyau, sallar ce ba ta da kyau, tasbihin ne baya da kyau, yabo annabi ne baya da kyau, sai a tambaya wannan zikirin da kace shin baya da kyau? Mu ba zikiri muke musu ba. Allah ya ce wa zakirina Allah kathira wa zakirati alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. A musulunci mun yadda akwai zikiri, naka zikirin ne muke musu, wanda kace idan an yi za a samu lada, wa ya kawo shi? Sai ka ce ai shehi wani ne mawalki, sai mu ce to ya riƙe mawalki ne. Mai yiwa lokacin da ya zo kwana ko arwalla bai ba, shedan ne ya wasa da shi. Muna fahimta? Lokacin da kace ai an yi kaza za a samu daraja kaza, sai mu ce wannan darajar wa ya kawo ta? Sai ka ce ai zikiri ne. Sai mun sani zikiri ne. In zikiri kake so je kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ai addu'o'in annabi da zikiran da ya karantar, ko wanda suke cikin Hisnul Muslim, wataƙila akwai wanda sai ka mutu ba kai ba.
To yaushe ka samu damar ka kirkiro wani? To kuma bid'an na Annabi ya ce kullu, duka kaf, ba wanda zaka togace, duka gaba ɗaya biɗa ce, ko wace kuma bata ce. To sai wani ya ce a ai biɗar akwai hasana, akwai biɗa wadda ba hasana ba, sayya. Misali yanzu ka dubi hadisin, me yace? Kullu bid'atin, dukkan biɗa. Sai Annabi ya ce mai dalala. Yanzu yaushe zaka ce dalala akwai mai kyawu a cikinta? Kamar wani ya ce bata, batan nan dai da ka sani, eh wallahi akwai bata mai kyau. Kaga wannan in ya ce maka zo ga bata mai kyau, me ya kamata kai mai? Ka ce bata mai kyau ya kamata a kai shi garejin mahaukata a duba hankali ne. Saboda ya zaka ce abu bata ne kuma ka ce akwai mai kyau a ciki? To kuma wane ne ga cewa biɗa bata ce? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ce baka yarda ba biɗa bata ce, to ba mu kai ma musu ba, Annabi ne kai ma musu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani kuma ya ce akwai kullu kulliya, akwai kullu juz'iyya. To ita ka'idar da kanta biɗa ce, cewa akwai kullu kulliya, akwai kullu juz'iyya. Wannan ka'idar karan kanta biɗa ce fi dini, ballantana abin da aka gina a kanta. Duk kullu din da ta zo da a shari'a, to za a bar ta a buɗe sai in wani dalili ya tsuke ta. Muna fahimta? Amma duk kullun da misali Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, sai ce fa asbahu la yura, sai ce illa masakinuhum. Kaga nan Allah ne ya togace wannan kullu din, ya nuna la yura illa masakinu. Amma idan kullu ta zo, to sai ka barta kulliya ɗinta. Baka yi Annabi iya larabci ba, baka yi zama ba larabe ba, baka yi shi kishin addini ba, baka yi son alkhairi ba. Babu wani alkhairin da zai kai mu aljanna sai da Annabi ya gayi shi. Dan haka al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau mun cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'ma, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al islama dinan. Idan ka ce kai dan malikiya ne, to sai mu ce Imamu Maliki ya ce man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Imam Malik ya ce duk wanda ya ce akwai biɗa kyaukyawa, to ya ce manzon Allah ya ha'inci manzancin da Allah ya bashi. To kuma sai ya ce shi dan malikiya ne, amma kuma dai wannan a wannan babin dai to ba a malikiya. To kaga wannan son rai ne. Irin waɗannan mutanen, Sa'id ibn al-Musayyib ya taba ganin wani asarin da Imam al-Albani ya ingantar da shi, dan ban manta Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. An zo sallar, an yi kiran sallar asuba na biyu, kawai sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ga wani yana ta zuba nafila. Sai ya ce mishi, ya kai bawan Allah, rakawo'i biyu Annabi ya ce a yi in alfijir ya hito, bayan su babu waɗansu rakawo'i sai biyu. Sai ce a ayu'adhibuni Allahu ala salah? Kaga waɗannan salaf din, wannan irin waɗannan fikirori har yanzu yan biɗa suna da su. Yanzu sallar da nace Allah zai min azaba, dan zikiri Allah zai min azaba, dan ibadar da na yi? Sai ce la yu'azzibuka Allahu ala salah. Sallah kam saboda ita Allah bai ma azaba, walakin yu'azzibuka ala mukhalafatika lis-sunnah. Sai dai Allah zai ma azaba dan ka saba ma sunnar Annabi. Annabi raka'a biyu ya ce kai, kai kuma sai kai huɗu, to kai mai kari, dan haka Allah zai ma azaba. Haka duk wani abin da ka kirkiro, to Allah zai maka azaba ne nan ka saba ma Annabi da ya ce kar kai biɗa, kai kuma kai. Muna fahimta? To da haka dai yan biɗa ba su shan ruwan alkausara, yan biɗa ba su shan tafkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine abin da wannan hadisi din ya kumsa. Sai matsaloli biyu da ya kamata mu cike a kai. A jiya ko wanda ya tambaya cewa mun yi bayanin arwalla, ya kamata mutum ya shawa kunne? Ba mu yi bayani ba. Kaifiya yadda ake shawar kunne ya tabbata cikin sunan Imam Abu Dawud daga riwayar da ya rawaito daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, da isnadi ne har zuwa gare su, wanda ya kawo siffar arwallar Annabi. Yace summa masaha bi ra'sihi, sai Annabi ya shafa kai ne sallallahu alaihi wasallama. Wajen shahar kai din ya ce fa adkhala isba'aihi sabbahatayn, ɗan yatsun shi guda biyu waɗannan wanda ake nuni da su, wanda ake kashedi da su, wanda ake nunawa a cikin tahiya, ya ce sai ya sanya su fi udhunayhi, cikin kunnuwa ne ya sanya hannayen guda biyu. Sai ya ce wa masaha bi ibhamaihi zahira uzunaihi, wajen kunnuwan nashi waɗannan yatsu nashi manya, sai ya shafa wajen kunnuwan da su. Sai ya ce wa bisabbahataini batina uzunaihi, cikin kunnuwan kuma Sai ya sa waɗannan 'yan yatsun sai ya shafa da su. Kenan wannan shine kafiyar yadda zaka shafa kunnuwa da su. Sai wata matsala ta biyu shine lokacin da muka yi magana da wani hannu ake hacewa. Al-imamun Nasa'i cikin Sunan Nasa'i ya kafa babi, ya ce bi ayyil yadaini yastanthir, da wani hannu ya kamata mutum ya hace ruwa. Sai ya kawo hadisin Ali bin Abi Talib annahu da'a bi wudu'in. Ali bin Abi Talib ya ce a kamai bi wudu'in, abun arwalla. Ya ce fatamadmada wastanshaqa. Ali bin Abi Talib ya kurkura baki ne, ya shaƙa ruwa, sai ya ce wa nathara bi yadihi al-yusra, sai ya hace da hannun shi na hagu salasan, su uku. Sun makara, sannan sai mai sai Ali bin Abi Talib ya ce hadha tuhuru nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan ita ce tsalkin manzo Allah, tsira da minci Allah ya tabbata a gare shi. Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi da rakami na 80 da 11, mana 91. Imam Al-Albani ya ce isnaduhu sahih, isnadin shi ya ainihin inganta. Al-Hafiz Ibn Hajar lokacin da yake sharhin babin da Imam Al-Bukhari ya kawa na istinsari, na ya ce ruwa, sai ya ce wa idza stansara bi yadihi, idan mutum ya zo za ya hacewa da hannu ne, fal mustahabbu, abinda an mustahabbi, an yakuna bil yusra, ya yi shi da hannun hagu mustahabbi. Idan bai da hannun hagu ba, bai yi laihi ba, ya sai dai ya rasa ladar me? Ladar mustahabbanci. Sai ya ce wa bawwaba alaihi Nasa'i, kuma Imamun Nasa'i ya kafa babi akan wannan, wa akhrajahu muqayyadan min hadisi Ali, ya kawo cewa zaka yi shi da hannun hagu da hadisin Ali ɗin wanda muka karanto a yanzu ko muka yi bayani a yanzu. Ibn Hajar ya wannan magana ne bayan ya kawo ya tattauna matsalar cewa shin ya halatta misali ka maido ruwa da ka shaƙa ba tare da ka sa hannu ba? Kamar yadda misali za ga wani ya haka, in ya sa sai ga in ya sa ya shaƙa sai ya hurzo su, kamar yadda dabbobi suke yi. Wannan Imam Malik ya ce makaruhi ne saboda kamanta kanka ne da dabbobi. Ya ce a shari'a kuma wurare da dama Annabi ya hana mu mu ainihin kamanta kanmu da dabbobi, tare da cewa Ibn Hajar ya bayyana cewa wannan babu wani karhanci, sai dai abin da ya yi dacewa, tun daga hadisi na Ali dan Abi Talib ya kawo cewa Annabi yana yi da hannun hagu, to ka yi aiki da wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne mafi aula, shi ne al-afdalu, shi ne al-akmalu, saboda ka yi koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.